الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku a Gregorian kalanda 2025. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan cikin anguwar Bolari, a kuma kan titin Mai Tama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, suratul Saffi, wanda muka ce ita ce sura ta 61 in ka ɗauko daga Fatiha. Sannan ta sauka a Madinatul Munawwara, zada Allahu takriman wa tashrifan wa ta'zima. Sannan kuma tana da ayoyi guda 14. Kafin mu je ja na gaba, akwai tambaya da wani ko wata ta rubuto. Malam, tambaya ta ita ce, yaya ake ciyarwa ga mutumin da ya girma wanda har ta kai ba zai iya azumi ba? Haza bisalam. To, idan mutum ya tsufa ya girma girman da ba zai iya azumi ba, ya tabbata ba zai iya azumi ba, ba rahin lafiya ce ba, amma tsufa ne ya kai ga matakin ba zai iya azumi ba. To wannan abin da malamai suka tabbatar, kamar Abdullahi dan Abbas Allah ya masa rahama, shine wannan mutumin ya ciyar. Ina fata an fahimta. Matukar dai tsufan ya kai tsufa, sai ya ciyar kawai. Kai Abdullahi dan Abbas ma da wasu malamai suka ce in ba shi da halin ciyarwa, to da ciyarwar da azumin duk sun fada akan shi. Musamman ya zama ba wanda zai iya taimaka masa cikin ƴan uwa ya bashi abin da zai ciyar, to da azumin da ciyarwar duk sun faɗi, tunda kaga babu ƙarfin da zai je aikin kuɗi ya nemi kuɗi ya ciyar, sannan ƙarfin jikinsa ba zai bashi damar azumi ba. Suka ce dalili akan haka shine, ai lokacin da yake da ƙarfi da lafiya yayi azumi, yanzu ba wai ganganci ne ya hana shi ba, yanayin tsufa ne da yanayin jikinsa ya bayi zuwa ga ba zai iya ba, don haka sai ya ciyar, in ba halin ciyarwa an yafe masa. Wannan ita ce magana mafi inganci. To amma tambayar a nan ba iya wannan amsar take nema ba, tana neman hatta sigar yadda za a ciyar. Sigar yadda za a ciyar, malamai suna ba da hanyoyi guda biyu zuwa uku. Hanya ta farko shine duk dare ko duk rana ko duk safe. Na faɗi wannan ne saboda wasu sun ɗauka ciyarwar nan kala uku kamar yadda ake ci kala uku haka za a ciyar. Magana ba haka take ba. Lokaci ɗaya ne ake ciyarwa, ko dai a ciyar da mutum da daddare, ko da rana, ko kuma da me, da safe. In aka yi guda ɗayan nan ya wadatar. Ina fata an gane. Abu na farko. Abu na biyu, za a iya ciyarwa a girka a kwasa wa mutum a bashi, shikenan. Kullum aka kai azumi sai a ba da mutum abincin mutum ɗaya wanda zai ci ya ƙoshi, shikenan ya wadatar. Abu na biyu, za a iya a bashi ɗanyen ya je ya ainihin wato dafa ya ciyar ya ci. Misali, sai a gwada idan azumin ya kai 30, sai a ba da abincin da zai ci aƙalla sau 30. To sai a kwatanta a ga kamar gwangwani nawa ne zai ishi mutum ɗaya ya ƙosar da shi babban mutum. In aka ce gwangwani biyu, sai a tambayi mata gwangwani biyu ko uku ko kaza, na fata an gane. Sai a gwada gwangwani abin nan gwargwadon abin da suka faɗa sau 30 ko sau 29 ko sau azumin da aka sha, sai a bayar, sai a ɗora kwatankwacin kuɗin da zai zama ingredients, zai sayi ingredients na dafa wannan abincin, sai a bawa mutum sai ya je, ko a raba mutane biyu ko uku sai su je su ci.
Su dafa. Ko kuma a dafa abincin da zai ciyar da mutum 30, shine abu na uku, ko mutum 29, ko mutum 7 ɗin, ko mutum 10, gwargwadon azumin da aka sha. Sai a dafa, sai a samu dabar miskinai da dabar gwagware da muzurai da tuzurai da mangwalaye da gwarangwamai. Duk sunanku ne, billahi lazi, duk sunanku ne. To sai a samu dabar gwarangwamai, sai a ɗebi wannan abincin a sa a kula da cokula da kai gwauraye ma, dan me za a sa muku cokula? Kawai kowa ya tsunsa su cishe shi kawai, ya kai musu kula kawai ya ce hayya. To sai su ci su ƙoshi, shikenan an gama ciyarwa na adadin wannan azumi. Na fata an gane. Waɗannan su ne hanyoyi da malamai suka bayyana cewa su ne ake bi wajen ciyarwa idan ciyarwar ta kama. Amma kafin mu je zuwa ga inda za mu tashi, ina jan hankalin mata. Kwanakin baya na yi wani program a Progress Radio. Suna cikin program sai suka kira ni, na shiga cikin program ɗin na ba da gudunmawa ta. Shine wani hiri da suke, mata ina suka dosa. An gane? Mata ina suka dosa ko? To wasu matan dai sun doshi aljanna, wasu kuma sun doshi wutar jahannama. Ko ba haka ba ne? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To suna magana ne akan yadda mata suke langwabewa, su rangwabe, su takwarkwashe, su ce ba za su iya azumi ba. Kawai dan tana da cikin wata 1 da kwana 5, ko wata 2 da kwana 11, ko kaza ko kaza, kawai sai ta takwarkwashe. Ba likita ne ya gwada ta ya ga halin da take ciki, in ta azumi za ta iya cutar da kanta ko cutar da jinjirar cikinta ba. Na fata an gane. Kawai sai bata ta yanki duro ta ce ita ba za ta yi azumi ba, ciyarwa za ta yi. Ko shakka babu wannan ta'addanci wa addinin musulunci ne, ba daidai ba ne. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah da kuke ta kwarkwashewa, ku ragwargwabe, ku ce ba za ku iya azumi ba. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci cewa yayi sai idan ya tabbata bisa ga shawarwarin likitoci da gwaje-gwaje an tabbatar cewa cikinkin nan idan har kika yi azumi ko kika yi kaza, da ke da cikin ko cikin ko ke din za a samu matsala, to nan ne aka ce ki ajiye azumi, ki ainihin wato ci abinci, daga baya kya biya. Nan ma ba an ce here ki ciyar ba. Ina fata an gane. In kika haife ki kika dawo kika murmure, sai ki biya azumi. To amma yanzu mata da yawa sun ɗauki fatawar ciyarwa, kowa ya ba su wannan fatawar Allahu a'lam. Sai su ta kwarkwashe, su ragwargwabe, su ƙi yin azumi wai da niyyar cewa tana da ciki, ko da kwa cikin nan baya bata matsala komai. Wannan ba daidai ba ne. To haka kuma waɗanda suke ta kwarkwashewa da wata ulcer da bata taka kara ba balle ta karya. Ulcer mutane ba sa tahi sai Ramadan ya kama. Daga azumi ya fara sai wannan ya ce wallahi malam ina da wata makararriyar ulcer, wai makararriya. Wato yanzu ya tada ita daga bacci kenan. An gane maganar da kyau ko? Wallahi ba daidai ba ne. Har gara ma ka yi azumin, in ulcer ta tashi ka dakatar ka sha magani. Kwana 2 3, in ta yi sauƙi ka ci gaba da azuminka. Ina fata an gane. In ta sake tasowa ka sha magani ka ci abinci, in ta kwanta ka ci gaba da azumi, saboda Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Yin azumin shi yafi muku alheri akan barin sa inda kun kasance kun sani. To ragwargwabewa da wasu suke yi a cutar da ba cuta ba, mutum ya ta kwarkwashe, ko kuma fatawa haka kawai mutum ya ce muku wai ai yana aikin ƙarfi ne, rana ta mar yawa, yin zai iya shan ruwa. To ka dawo gida mana, ka zo ka nemi guri ka kwanta, ko ba haka ba ne? Amma haka kawai dan ka hau sama kana gini, ko ka hau sama kana buga kwano, rana ta dake ka, kawai sai ka nemi fatawar ka ci abinci. In ka san sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yadda suka sha wahala a cikin Ramadana ma sun je yaƙi jama'a. Sa'atul usra cikin Ramadan, ga zafin rana, ga yadda ai ba za ma ka taba gane karatun nan ba sai Allah ya kai ka Makkatul Mukarrama, kaga yadda zafin ta yake har yanzu, da yadda duwatsu, ka san duwatsu su kansu suna taimakawa wajen zafi, in sanyi ne ma suna taimakawa wajen sanyi, in zafi ya zafi su da kansu za a ga suna aman wuta mala, suna fitar da tiriri. Amma a lokacin sahabbai da azumi suka tafi yaƙi. Amma mu yanzu da fanka da AC da ruwan sanyi da shawa da komai, mutum sai ya ragwargwabe akan abin da bai kai ya kawo ba, ya ce ba zai iya azumi ba.
Wai wani ya gamu da ni shekaran jiya ne ko jiya ne, wai malam yadda kake magana nan anya kana azumin nan kuwa? Nace a shayarwa nake yi. Alarama tsakani da Allah nace shayarwa nake yi. To wai shi ya ga nace kawai ka ɗauka kawai haka ne kawai. Shi azumi in ka takwarkwahe he sake danne ka wallahi. Amma in ka zage mar wallahi sai ya rabu da kai. Nace ai kaga na yi kama da mai shayarwa ai ko? Yace a malam da gaske ba nake, ce ni ma da gaske nake. Shi yana ga wai yadda nake magana wai anya. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka maganar gaskiya ita ce masu takwarkwashewa da karamar matsala su ce ba za su yi azumi ba, wallahi kuna cutar da kanku ne. Ku sani azumi alheri ne, yana ƙara lafiya, yana ƙara ingancin rayuwa, yana saita ɗan adam, yana kuma ɗora shi akan layi, yana kuɓutar da mutum daga wutar jahannama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhuhu 'anil nar 70 kharifa. Duk mutumin da ya azumin rana ɗaya dan Allah, Allah sai ya nisanta fuskarsa da wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. To kai abin banza kake yi? Azumi ba abin banza ba ne malam. Ko da haka duk matsala wani in ka gan shi, na taba zuwa wata shekara na je na gaida wani abokin mu bai da lafiya a asibiti. Wallahi kuka na je na samu yana yi. Na ce wani me yasa kuka? Yace malam ba zafin jinyan ne ya damu ba, zafin takaicin rashin azumi wallahi ya dame. Kuka wallahi yake yi, yana cewa shi ba zafin jinyan ne ya dame shi ba, rashin azumin shi ya dame shi. Ba yanzu duk mun ragwargwabe, kowa baya son azumi. To ba za a ciyar din ba, azumi za a yi. Yawa, azumi za a yi. Allah ya sa mu dace. Idan ba a manta ba jiya mun kwana a nambar aya ta 6, yau za mu tashi a nambar aya ta 7. Allah rama mu je insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu, wa yafi zaluntar kansa, wa yafi zalunci mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah. Ba wanda yafi zalunci irin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah. Malamai suka ce ƙirƙirar ƙarya a danganta ta ga Allah kala biyu ce. Na farko akwai da'awar Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa inna min ifkihim la yaquluna.
وإن من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Na.
أصطفى البنات على البنين.
Ya isa haka alarama. Allah ya ce wa inna min ifkihim, yana daga cikin kiran ƙaryar da suka yi wa Allah. Yana daga cikin ƙarya da suka zambaɗa wa Allah subhanahu wata'ala, la yaquluna, har suna cewa waladallahu, Allah ya haihu. Wa innahum lakadhibuna. Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke yi, ba gaskiya suka faɗa ba. An gane maganar da kyau ko? Wannan shine kiran ƙarya da yafi muni, yasa hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisin Qudusi. Manzon Allah ya ce Allah ya ce ɗan Adam ya cuce ni, ya zalunce ni, ya zage ni. Aka ce me ya faru? Manzon Allah menene ya faru? Allah ya ce an zage shi.
Yace zagin da Allah yayi wa ɗan adam shine danganta masa ɗa da yayi. Ina fata an gane. Dan haka na wanda ɗan adam yayi wa Allah, zagin da ɗan adam yayi wa Allah shine danganta masa ɗa da shi ɗan adam ɗin yayi zuwa ga Allah, wanda kuma ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. Yasa ya ce takadu samawatu yatafattarna.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Sai ce me?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Wa ma yanbaghi.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Laqad ahsahum.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Wa kulluhum ati.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu, sama da kuke gani ta kusa ta bindiga saboda wannan magana. Watan shaqqul ardu, ƙasa tana dab da ta tsatsage ta kyakkece ta fara rubzawa da mutane. Wata khirrul jibalu hadda, sannan duwatsu suna dab da su rikito daga sama su farfashe su watse su nike su nukurkushe gaba ɗaya. Me dalili? An da'au lirrahmani walada, saboda da'awar Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. Cewa Allah yana da ɗa kaɗai ya isa ya sa sama ta tsage, ya isa ya sa sama ƙasa ta rugurguje, ya isa ya sa duwatsu su bindiga su farfashe su watse su zama gari gaba ɗaya. An da'au lirrahmani walada. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace ga Allah ar-rahmanu ba an yattakhidha walada, ya riƙi ɗa. Domin ɗa kana riƙensa ne saboda dalili guda biyu. Na farko, saboda idan ka tsufa ya taimake ka, haka ne ko ba haka ba? Eh, dan ya taimake ka. Dan in ba dan ɗa kana so ya taimake ka, me zai maka? Na biyu shine dan in ka mutu gobe kiyama ya maka menene? Addu'a a nan duniya, kiyama ta tashi ka samu rabo mai gwabi. To shi Allah baya mutuwa. Sannan Allah bai da buƙatar taimakon kowa. To dan me zai nemi ɗa? Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Eh, sai ce me? In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Wallahi duk wanda ke sammai da kasai gaba ɗaya in dai ba Allah ba, iya Allah kaɗai zaka cire, in ban da shi kowa sai ya zo hira na tashin alkiyama yana matsayin bawa a gurin Allah. Ba wani wanda ba bawan Allah ba, ko ya ki bare ya yarda, ko ya ki bare ya yarda, ko ya bauta wa Allah ko bai bauta masa ba, sunansa dai bawan Allah. Wannan sunan dole ne ya amsa shi. In ya ga dama ya cika sunan ya bauta wa Allah ya samu ai Allah ya samu rahama, in ya ga dama ya ki kuma ya je kiyama ya ɗanɗana kuɗar shi, amma dai shi bawan Allah ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abd. Allah ya ce laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya kididdige kowa da komai. Duk tururuwa nan da kake gani suna yawo, Allah ya san adadin su. Duk cinnakun duniya Allah ya san adadin su. Duk farar duniya Allah ya san guda nawa ce. Kuma ta Najeriya daban, ta America daban, ta Asia daban, ta Europe daban, ta China daban, ta India daban, ta duk wani yankin duniya duk Allah yana sanar da su. Kuma kowace a shekara Allah yana mata budget ɗin abin da za ta ci. Yadda Allah yake mana budget, haka Allah yake waɗannan ƙwari da kake gani wallahi. Illa atir Rahman laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ya ce kuma kowa zai zo mai shi kadai. Yadda ka zo duniya, ko ƴan biyu kuka aka haife ku, ai ba dunkulewa ko kuka faɗo tare ba ai ko? Sanda ɗaya dai ya riga shigowa sannan ɗayan ma ya shigo. To yadda kuke kuka zo duniya haka, Allah ya ce wallahi haka za ku koma min ɗan ɗaya. Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum. Walaqad
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم
Na'am.
Ma nara.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينهم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Hakika kun zo min lahira daddaya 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 kamar yadda dama daddaya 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 muka halice ku. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da kuka samu a doran ƙasa yanzu kun bar shi, babu wani abu da kuka zo min da shi nan lahira. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'antum annahum fikum shuraka. Ban gan ku tare da waɗanda kuke ganin su ne suka zama shuraka a gare ku ba, ababan tarayyar taku wanda suka ɗaure muku gindi kuke mana abin da kuka ga dama, ina suke yau? Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, alaka yau ta yanyanke ta tsintsinki a tsakaninku. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umuna, duk abin da kuke riyawa cewa shine ya tsaya muku, to yau ya bace gabarin, ba abin da kuke gani yau, ko kadai kuka zo. Yasa wallahi duk yadda za a yi a duniyan nan karka yadda wani ya ruɗe ka, ba za ka gane wannan ruɗin masifa ba ne sai iyama ta tashi. Kar abin duniya ya ruɗe ka, kar wata rayuwa ta yau da gobe ta ruɗe ka. Aina man sadu wa shadu wa banau, ina waɗanda suka yi ƙawa, suka yi gini masu ƙawa, suka yi iyakacin abin da za su yi don ƙawata wa rayuwarsu. Halakal kullu wa lam tughnil qulal, gaba ɗaya kowa ya hallaka yau babu labarinsu. Aina adun, ina adawa, aina kan'anu wa man malakal arda wa walla wa azal, ina adawa, ina samudawa wanda suka mallaki duniya yau babu su. Mawaƙi ya ce duk Allah ya share su. Don haka ya ce mafita saddiki shar'a wala tarkan ila rajulun yarsudu bil layli zuhal. Yace saddiki shar'a, ka gaskata shari'ar Allah da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wala tarkan ila, karka karkata ka jinginu zuwa ga rajulun, mutumin da yarsudu bil layli zuhal, yake jiran tauraron zuhal da daddare. Ma'ana karka jinginu zuwa ga bokaye da ƴan tsubbu su ɓata ma imani, su ruguza ma aqida, su wargaza maka tauhidi, su fatattaka maka imani. Na fata an fahimci magana. Ka jinginu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine kadai mafitarka, shine mafitata. An gane maganar da kyau ko? Allah ya ce wa dhalla ankum ma kuntum taz'umuna, duk abin da kuke riya cewa su suka tsaya muku yau babu ku babu su. To wannan shine ƙarya ta farko da mutane suka jingina wa Allah, wato ƙaryar cewa Allah ya haihu, ko ƙaryar Allah yana da ɗa, ko ƙaryar cewa akwai wanda ya kamata a bauta wa tare da Allah. Ƙarya ta biyu malamai suka ce shine ƙarya na cewa kaza halal ne, kaza haramun ne. Kaza halal ne, kaza menene? Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, kar ku dinga shaci faɗi saboda harshen ku ya muku daɗi kawai. Ku dinga zambaɗa wa Allah ƙarya, kuna cewa hadha halalun wa hadha haramun. Yasa wallahi tallahi ku yi hankali, kaga mutane malam matasa sun yi dandazo a bakin kaza, kowa yana cewa ai kaza haramun ne, ai bai da aya, bai da hadisi, wala hudan wala kitabin munir. Babu wata shiriya da yake da ita daga Allah ko daga manzan Allah wacce ta bahi damar ya ce kaza halal ne. Ba wani littafi da ya haskaka masa na hadisan Annabi Muhammad. Na fata an fahimci magana.
Haka kawai sai ya zauna ya yi ta musu da shi yana cewa wallahi kaza bai halatta ba. In ka titsiye shi kuma wallahi bai da aya da zai kawo maka wacce ta tabbatar da hakan, ko akwai ayar bai da tabbacin cewa wannan ayar shin kam tabbas haka malamai suka fassara ta cewa ta haramta kaza ko ta halatta kaza. Allah ya ce to ina jan hankalin ku, la taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib, kada harshen ku kawai dan kun ji daɗin zance, kun ji daɗin hira, ku dinga sakin harshe kuna zambada min ƙarya, kuna cewa hadha halalun wa hadha haramun, kaza halal ne kaza haramun ne. Allah ya ce litaftaru ala Allahi alkadhiba, dan ku kirkiri ƙarya ku danganta ta zuwa ga Allah. Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihuna, lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya suna dangantawa Allah babu su babu rabon duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga wannan mummunar ɗabi'a. La yuflihuna, ba za su taɓa rabauta ba. Mata'un qalilun, ɗan jin daɗi ne kawai za su samu ɗan kaɗan a na rayuwarsu ta duniya, amma maganar su ji wani abu na daɗi, Allah ya ce wallahi tallahi babu su babu shi duniyarsu da lahirarsu. To wannan su ne ƙarerayi guda biyu malamai suka tabbatar. Ƙarya ta farko kamar yadda muka ce shine jingina wa Allah ɗa ko bauta masa tare da wani. Ƙarya ta biyu kuma shine halatta halal Allah bai halatta ba da kuma haramta haramun ɗin da Allah bai haramta ba. Allah ya ce to wa man azlamu, ba wanda ya fi zaluntar kansa, mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah, wa huwa yud'a ila al-islami, alhalin ana kiransa zuwa ga addinin musulunci. Ana cikin kiransa zuwa ga addini sai ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimina, da dai Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suke ainihin wato azzalimai. Sai Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi, suna so su ainihin wato disashe hasken Allah subhanahu wata'ala, suna so su disashe hasken Allah. Ba nan ne malamai suka yi fassara guda biyu, shin meye hasken da suke so su disashe, ko fassara guda uku. Wasu malamai suka ce yuriduna liyutfi'ul Islama, suna so su disasar da musulunci a daina samun labarin sa duk duniya, alhalin kuma Allah bai yarda wannan ta faru ba. Ina fata an fahimta. Wasu suka ce a yuriduna liyutfi'u Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, suna so su disashe hasken annabi Muhammadu, ya zama annabin babu shi, ba labarinsa, da awarsa ma babu ita. Allah kuma bai yadda ba, dan za mu zo mu ji can gaba wanda zai arsala rasulahu bil huda ko. Dan haka suna so su disashe annabi, annabi kuma Allah bai yadda a disashe shi ba. Fassara ta uku suka ce yuriduna liyutfi'u nural qur'ani, suna so su disashe hasken qur'ani, wato a ce Allah ya ce a kiyarda, a ce annabi ya ce a kiyarda, ya zama da qur'ani da hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba su da tasiri a zukatan mutane. Har yau Allah ya ki wannan abin ya tabbata. An gane maganar da ke ku? Sun gagara disashe musulunci, sun gagara disashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun gagara disashe alqur'ani. Da haka har yau qur'ani yana nan gagara ba dan gagararru. In kai ka gagara to qur'ani shi kuma ya gagare ka. Sai an samu kangararre fanɗararre wanda ya gagaru kowa, daga an zo da ƙur'ani shi kuma sai ƙur'ani ya gagare shi. An buga a jiya, an buga a yau, turawa masu technology, masu duk abin da suke da shi sun yi sun yi. Ƙur'anin nan na Najeriya shi ne dai a Asia, ƙur'anin nan na Asia shi ne dai a Europe, ƙur'anin nan na Europe shi ne a can India, ƙur'anin nan na India shi ne a Malaysia, shi ne a China. Shi inda ka shiga a duniya ba za ka taɓa zuwa ka samu wata aya ko a canja mata matsayi, wallahi ba za ka samu ba. Wani ikon Allah, malamai suka ce da yake Allah ya yi alkawarin kiyaye wannan Ƙur'anin da wannan hadisan da wannan wato ainihin wato musuluncin, hatta injin buga Ƙur'ani jama'a ka duba dai, yana iya yin mistake a duk wani littafi da aka saka mar ya buga, ko ya tsallake wani harafi, ko ya tsallake wata jumla gaba ɗaya, ko ya canja ma'anarta, ko ya ɗauko wani guri ya kai shi wani guri. Babu wani littafi a duniya da za ka ɗauko shi na wani ilimi ka sa shi a gaba ba ka samu kusakurai a cikinsa ba sai Alƙur'ani.
Shi kaɗai ne ko injin bugu shi ma Allah ya mar wa'azi ya ce kar ka yadda ka mun kuskure a cikin wannan littafin. Injin bugun kansa ya ji wa'azin Allah, bai yarda ya kuskure a cikin Alƙur'ani. Da haka za ka je in aka nuno maka injinan da suke buga Ƙur'ani a Saudiya, sai ka ga guri malam iyakacin kallonka ƙur'anai ne ake jera su. Allah kuma sai bawa waɗanda suke shirya su basira. Duk wannan Allah ya yi ne don ya kare wannan littafi. Sai kaga an jera musu takaddun kamar guda 500 a jere, sai ga mutum ɗaya ya taho far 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 Alaramma, har sai ya kai zuwa cif Ƙur'ani, sai kaga yayi haka ya haka ya cif cif ya naɗe ya je ya aji saura a samar bango da sauri far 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 far. Ana zuwa aka buɗe shi zaka ga kuma yadda yake minal fatihatil kitabi ila minal jinnati wan nas. Ko takarda ɗaya wallahi tallahi ba sa ƙetarewa. Wata rana ka hau Google ka buga maɗaba'ar Alƙur'ani a Saudiya da Masar, ka ga yadda ake aiki mala. Na rantse da Allah in ka gani sai hankalinka ya tashi. Kai ka san duk littafin da Allah ya yarda a yi masa wannan hidimar to ba ƙaramin littafi ba ne. An gane wannan magana da kyau ko? To wasu malamai suka ce shine yuriduna liyutfi'u nurallah, suna so su disa shi hasken Allah, shine wannan littafi na Alqur'ani. Amma ina Allah ya ki yadda bi afwahihim, da bakunan su, ba na su dinga faɗin maganganu da za su disashar da littafin Allah, su disasar da musulunci, su disasar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane magana da kyau ko? Amma ina Allah ya ki. Wallahu mutimmu nurihi, Allah mai cika haskensa ne, walau karihal kafiruna, koda kafirai ba sa su. Duk yanda za su ba za su iya disashe hasken musulunci ba, ba za su iya disashe hasken Alkur'ani da da'awarsa ba, ba za su iya disashe. Kai yanzu in ba dan ma mutanenmu al'ummar musulmi tana biye wa shaidanu da kangararru ba, kai yanzu duniya hatta isa ta daga musulunci ya tsama? Wallahi ba ta isa ba. To amma a hakan fa muna samun tasgaro, wasu waɗanda suke a cikinmu amma sun zama munafukai, a cikinmu suna biye wa kafirai, a cikinmu suna biye wa arna, kamar yadda muka karanta a cikin suratul Mumtahina, kamar yadda muka karanta a baya. Walau kari alkafiru, Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine dai wanda ya aiko manzansa da hiriya, wa dinil haqq, ya kuma turo shi da addinin gaskiya, da yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya rinjayar da shi akan sauran addinai gaba ɗaya, walau karihal mushrikuna, ko da kwa mushrikai ba sa so, to lalle ko wannan abin sai ya tabbata. Allah madaukakin sarki ya riga da ya tsara cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya kai gaci. Shi yasa wata rana ya tara sahabbai ya ce na rantse muku da Allah, wannan al'amari da kuke gani sai ya wuce tun daga Hadramaut ila Sana'a, ko tun daga Sana'a sai ya isa har Hadramaut. Abinda annabi ke nufi a taƙaice cikin wannan maganar shine wannan addinin sai ya karaɗe duniya gaba ɗaya. Ma taraka fiha wabaran, ba zai bar wani tudu ba ko wani gangare illa da khala fihi al-islam, face sai musulunci ya shiga cikin sa. Wallahi duk inda baka zato baka tsammani sai ka musulunci a ciki. Babu inda addini bai shiga ba jama'a. Mu ne kawai muke wasa da wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, muke wasa da wannan kambi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Amma ina mai rantsuwa muku da Allah, babu wata ni'ima a duniya da ɗan adam yake da tinkaho da ita irin ni'imar addinin musulunci. Allah ka bar mu a cikin addinin musulunci ya Allah. Ka sa wannan musulunci ya zama shine kalmar mu ta ƙarshe, mutu a kansa, mu tashi a kansa. Allahumma ahina alal Islami was sunna wat tauhid wal aqida wa amitna alaiha wa hashurna alaiha ya rabbal alamin. Allah ka rayar da mu akan musulunci da sunnar Manzon Allah. Ka rayar da mu akan tauhidi da aqida. Ka kashe mu akan waɗannan abubuwa, gobe kiyama kuma ka tada mu a cikin tawagar waɗannan bayin Allah ya Allah. Allah ka tada mu akan addinin musulunci a gobe kiyama. A cikin suratul Tauba ala ramma Allah ya ce wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau kan
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Sai ce me?
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah madaukakin sarki ya sake faɗin kwatankwacin wannan ayar da ta zo a cikin suratu Saffi. Allah ya faɗi kwatankwacinta a cikin suratu Taubati. Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah bi afwahihim, suna so sai sun disa shi hasken Qur'ani da sunna da ainihin wato musulunci da bakunansu. Na fata an fahimta. Sai ya ce wa ya aballahu, amma Allah ya ƙi. Ina fata an fahimta. A nan ya ce wallahu mutimmu nurihi, a can kuma sai ya ce wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi sai ya cika haskensa, walau karihal kafiruna, koda kafirai ba sa su. Ke sake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, shine dai wanda ya turo manzansa da addinin gaskiya dan ya ɗaukaka shi, ya rinjayar da shi akan addinai gabaki ɗaya, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai ba sa so, ko ba sa so, wallahi sai wannan hasken ya tabbata. Kuma wannan shine abin da yake faruwa. Suna kin musulunci, suna kin addini, suna kin alqur'ani, suna kin sunnar Manzon Allah, amma har yau Allah bai ba su nasara ba, kuma ba zai ba su nasara ba. Don haka mu ci gaba da tafiya jama'a, alal islami was sunna wal aqidati wat tauhid wal ikhlas. In Allah ya yarda, mu ne da rabban lahira insha Allah ta'ala. Mu ne da rabban lahira insha Allah. Mu muke kan gaskiya wallahi. Duk wani wanda zai wasa da kwakwalwarka ka ajiye shi a gefe, wallahi in dai ba akan wannan addini yake ba, ƙarya yake wallahi. Shi da kansa ya san ƙarya yake, sai dai son zuciya da neman duniya da tare-taren duniya da neman karya jukunya ya sa ya doge akan ƙarya, amma wallahi ya san ƙarya yake. Saboda haka ka riƙe addinin ka, kar kai wasa. Ina mamakin mutumin da za a ce wai yau yayi ridda ya bar addinin musulunci. To ka je gidan uwarwa. Dan Allah in ka bar nan gidan uwarwa zaka je ka. Na fata an fahimci magana. Su ma da suke can so suke su dawo nan. Allah ya ce alif lam ra rubama yawaddu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Zarhum.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Yace alulan jayira inja Allah, rubama yawaddu alladhina kafaru, sau da yawa waɗanda suke kafirai sun yi fatan, sun yi godan, sun yi begen laukano musulmi na ina ma su ma musulmai ne. Yanzu waɗanda suke sha'awar shigowa cikin ka kuma kai kake tafiya gurin su, baka lalace ba dan Allah, ka lalace. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Allah ce zarhum, ba su, ya'kulu si tati, wa yatamatta'u si tajin da'i, wa yulhihimul amal, burace burace al'amal ko burace burace su dinga wato baibaye su suna hana su sakat. Fa sawfa ya'lamuna, Allah ya ce za mu game da su, ai za su gane kuskuren su. Allah ya sauwaƙe. To Allah rama sai Allah ya ce min je gaba.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم.
Na'am.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Allah madaukakin sarki, na'am.
وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ay ya man amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Allahumma ja'alna min ahli al-islam wal imani. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake ta kira ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal, Allah ka sa muna cikin masu imanin nan ya Allah. Allah ka sanya mu cikin masu imani da kai. Allah ce ya ku wanda kuka yi imani, hal adullukum, shin bana nuna muku ba, ala tijaratin, akan wata kasuwanci, tunjikum min azabin ali, wanda wannan kasuwancin zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Tu'minuna billah, kamar kun ce eh Allah nuna mana, domin tambaya Allah yake yi. To ka kaddara mun ce eh Allah nuna mana kasuwancin nan. Sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi. Na farko ku yi cikakken imani da Allah, ku yi cikakken imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tujahiduna fi sabilillah, na biyu ku yi jihadi tsakaninku da Allah, bi amwalikum, na farko da dukiyoyinku. Me yasa malamai suka bari dai mu je tukunna. Wa bi amwalikum, da ainihin wato dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma kawunan. Sai Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Wannan alheri ne gare ku inda kun kasance kun sani. Allah ya ce in kuka yi haka ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, zai kuma shigar da ku aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, wa masakina tayyibatan, da kuma gidaje masu kyau mala mazaunai waɗanda Allah ya gina GRA na aljanna wanda suke na daban ne, fi jannati adin, a cikin aljannar dawwama, aljannar zama, aljannar da in an shiga ba a fita. Na fata an fahimta. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan fa shine rabo wanda yake mai girma. Wa ukhra, sannan akwai ɗayar ita ma, tuhibbunaha, na san kuna santa. Nasrun minallahi, shine Allah ya baku nasara a jihadi, ko ya baku nasara a kasuwanci, ko ya baku nasara a exam ɗinku, ko ya baku nasara a duk abin da kuka sa a gaba, neman aure, Fatima Allah ya kawo ta, Amina Allah ya kawo ta. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Biliyoyin nan da kuke faɗa don Allah ya baku nasara su zo su. Allah ya kawo muku sauƙi wallahi. Kuɗi kuke so, na ga alama mutanen nan. Allah ka ba su kuɗin nan tunda suna son kuɗin nan. Allah ba su kuɗin nan, Allah ya ba ku kuɗi wallahi. Allahumma kuɗi ina ya rabbal alamin. Allah mutanen nan suna son kuɗi, Allah ka azurta mu gaba ɗaya da mu da su ya Allah. Wa ukhra tuhibbunaha, Allah ya ce ɗayar ma na san kuna santa. Nasrun min Allah, Allah ya ba ku nasara, ya ba mu nasara gabaki ɗaya. Wa fathun qaribun, da kuma buɗi a nan kurkusa. Kai, wato Allah ya san zukatan mutanen nan wallahi tallahi araran ba. Da nasara da buɗi duk su muke so. Alarama ya ce hadda shi. Alarama na ɗauka kukan imani ya cika zuciyar ku. Alarama ya ce a ya mutsa masa da imani da kuɗi. To Allah ya mutsa mana gaba ɗaya. Wa fathun qaribun, da buɗi wanda yake na kusa. Wa bashiril mu'minina, Allah ya ce albishir ɗin masu imani. Inda suka yi wannan to Allah zai musu wancan. Na'udu ilal ayataini ko ilal ayati marratan ukhra, mu dawo zuwa ga waɗannan ayoyi a karo na biyu. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin, ya kuma su imani shin in nuna muku wani kasuwanci mana. Malamai suka ce ma ma'anar tijara, me ake nufi da tijara? Sai suka ce at-tasarrufu fil amwali, shine jujjuya dukiya. At-tasarrufu fil amwali, jujjuya dukiya, lil husuli ala ribhi, dan akai zuwa gariba. Wannan shine tijara, jujjuya dukiya, a saya a sayar, a saya a sayar, har akai ga matakin samun menene? Samun riba. To me yasa Allah madaukakin sarki ya kwatanta aikin alheri da imani da hi kamar kasuwanci? Suka ce kasuwa ce idan Allah ya saka maka albarka a cikinta, in ka sayi kayan 10,000, in Allah ya sa albarka wallahi sai ka samu 20,000 ko 25,000 a kayi.
Ma'ana kaɗan ka saya sai ya ninninka maka abin da ka samu akai na riba. Haka ne ko ba haka ba? To kwatankwacin idan kai imani da Allah, kai aiki na gari, ɗan abin da ka ba wa Allah ba komai ba ne, amma Allah zai baka ninkin ninkin abin da kai kuma ka bayar. Ina fata kun fahimci magana. Shine at-tasarrufu fil amwali lil husuli ila ala ribi, jujjuya dukiya da nufin a samu ainihin wato riba dangane da ita. To sannan shi kasuwancin tsakanin ɗan adam da ɗan adam zai ba da kuɗi ne ya saya, ya zo ya kasa a saya a bashi kuɗi. To amma shi Allah ba wani abu za ka bashi ya baka wani abu ba, a'a, abin da za ka yi ma kanka za ka yi wa. Amma Allah ya kwatanta abin da haka ne dan kai da kanka kai gaggawar ganewa, amma ma'ana ta fi faɗin haka. Yasa a wani guri Alaramma Allah ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Na'am.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Na'am.
وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah madaukakin sarki ya ainihin wato saya daga gurin mu'minai dukiyoyinsu ko rayukansu da dukiyoyinsu, zai ba su aljanna. Kaga ai abin da ka bayar bai kai kwata ko rabi ko farcen abin da za a baka ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai akwai wani abu da ɗan adam zai bawa Allah wanda ya kai aljanna da Allah zai bashi? Ko rabi ko kwatance. Amma Allah ya yi haka ne don kuɗin ku samu, ba don shi ba. Bi anna lahumul janna. Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala. Yaƙin nan imma na takobi, imma na gwabzawa tsakanin kafirai da musulmi in ta kama, in ya zo, tunda ba a fatan yaƙi sai idan Allah ya kawo shi ba yadda aka iya. Na fata an gane. La tatamannaw liqa al'adu fa idza laqitumuhum fathbut. Nabi ya ce kar ku fatan haɗuwa da makiya dan a gwabza, amma in kuma karaskiya ta kama, dole dole ya kama sai an yi, to kowa kuma ya tsaya. Kar ka yadda ka gudu. Kana guduwa sai ka ji Allah aya ta sauka akan ka wallahi. An gane magana da kyau ko? Da haka ya ce bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna, suna kashewa, wa yuqtaluna, ana kashe su. Wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawari ne na Allah cewa duk wanda ya wannan Allah zai bashi aljanna. A at-taura Allah ya wannan alƙawarin, a injila Allah ya wannan alƙawarin, a qur'ani ma Allah ya yi. Faman Aufa bi ahadihi min Allah. Dan Allah wa ya fa Allah cika alƙawari? Babu. Akwai wanda ya kai Allah cika alƙawari? Ma'ana Allah yana ƙarfafa mana cewa in dai muka yi abin da ya dace, shi ko zai ba mu aljanna. Ba maganar ya saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'adahu ko al-mi'ad. Wa'adin alƙawarin Allah, Allah baya karya alƙawari. Faman awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Ina muku albishir da irin kalar kasuwancin da za ku yi da Allah, domin ku ne da riba. Ina fata an fahimta. Ba masu abin nan suna cewa mai tallahi ne da riba ba, to kai yanzu mai kasuwanci da Allah kai ne da riba. Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake mai girman gaske. An gane magana da kyau ko? Da haka sai malamai suka ce to me yasa galibi idan Allah ya tahi sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ya ce wa tujahiduna fi sabilillahi, sai fara da amwalikum wa anfusikum. Can ma da alaran ma ya jawo mana cewa inna Allaha ashtara minal mu'minina, sai ya ce menene? Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah madaukakin sarki ya saya daga mu'mine dukiyarsu da kawunansu. Me yasa Allah yana sako rai ko dukiya a farko kafin a saka rai? Malamai suka ce dukiya ita ce tushen Cin nasarar yaƙi. Ko a zamanin Annabi Muhammadu an samu wata matsala, Annabi zai tafi yaƙi, wasu suka zo babu abin da za a ba su, ba doki, ba guziri, ba abincin da za su ci, ba komai. Har Allah san da ya sauke musu yaƙin sannan hankalinsu ya kwanta. Wala alal ladina
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Allahu akbar.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum. Na sauke yaki, na sauke wajabcin tafiya yaki akan waɗannan da suke zuwa gurinka dan ka ɗauki nauyinsu. Na fata an fahimta. Qulta sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alayhi. Ba ni da halin samun abin da zan ɗauki nauyinku, ba dokunan da za a baku, babu makamai, babu kaza. Tawallau sai su juya baya su koma gida. Wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazana. Idanunsu suna zubar da hawaye. Malam, imani in ya ratsa zuciyar mutum magana ta kare malam. Yaƙi za su tafi kuma suna da tabbacin akwai yiwuwar ba za su dawo ba. Kaso 85 cikin 100 na possibility dawowarsu ba za su dawo ba. Amma saboda jin takaicin ba za su je ba, Allah ya ce tawallau, suna juya baya. Wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan. Idanunsu suna kwaran yadda hawaye saboda bakin ciki. Allah ya jido ma yunfiquna, saboda ba su samu abin da za su ciyar domin a tafi yaƙi ba, kuma ba a samu abin da za a ba su dan aje yaƙi. To shi yasa malamai he suka ce wannan sirrin yasa Allah yake yawan gabatar da dukiya a lokacin yaƙi kafin menene? Kafin rayi. Saboda dukiya ita ce take samar da duk wani abu. Ku je ku ji America da ta shiga Afghanistan shekarar ta 20, ta ce tun da aka kafa America ba ta taɓa yin asara irin asarar da ta yi a Afghanistan ba, kuma ba ta yi nasara ba. Ƙarshe da kanta ba wanda ya ce America fita, da kanta ta ce ta kwashe kayanta ta koma ta haƙura da yaƙin Afghanistan. Ku tsaye da shari'ar musuluncinku, ku yi haddin ɓarawo, ku yi haddin, ku yi duk abin da kuke buƙata na shari'a. Tare da cewa zaman su a Afghanistan sun haifar da abubuwan baɗala, sun sa wasu sun sake, sun watsar da addinin, sun kafa abubuwan shirme da baɗala, amma har yanzu akwai ƙurƙushin shari'ar Allah da shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Afghanistan. Har yanzu America burinta bai cika ba, domin waɗanda suke cikin jeji suka gudu suka isa shigo suna hararsu ta jeji gaba ɗayansu suka dawo, kuma sun dawo da musuluncinsu ɗoɗar irin yadda suka gudu da hijeji, to sun dawo da iya waɗanda suka samu nasara a kansu wasu ne daga cikin waɗanda suke cikin gari wanda suka zauna da tsawon shekara 20 da wani abu. Da haka sun yi gidajen giya, an yi gidajen karuwai, an yi gidajen ƙwallo, an yi gidajen kaza, sun lalata tarbiyyar da yawa daga cikinsu, amma wasu da yawan suna nan akan tarbiyyar su ta musulunci. Amerika ta ce bata taɓa yin asara irin wannan asarar da ta yi ba. Yanzu haka Rasha faɗan da take da Ukraine jama'a, babu asarar da Rasha ta taɓa tafkawa a duniya irin wannan faɗan. Saboda yaƙi yana mugun cin kuɗi, cin kuɗin da yaƙi yake abin ya ɓaci. Shi yasa mu a Najeriya muke ta addu'a kada Allah ya zarrabe mu da yaƙi a Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, muna kamun kafa da sunayenka masu sauƙi, abin nan masu ƙarfi, da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tsari Najeriya da yaƙi ya Allah. Allah, duk wanda suke so su yi injiniyarin yaƙi a Najeriya kada ka ba su dama ya Allah. Ya Allah, abin da ake fama ma da na yaƙin Boko Haram da yaƙin kidnappers, Allah shi ma muna roƙonka Allah ka sa ya lalace a ƙasar mu a neme shi a rasa. Saboda ba ƙaramin masifa ba ne, yaƙi yana fatattaka ƙasa mana, yana rugurguza ƙasa, yana ɗaiɗai da ƙasa mana. Ka je ka kalli Sudan irin halin da ta fada ciki yanzu.
Ka je ka ga Sudan mana irin halin da ta faɗa ciki. Kuma idan mutane suka gagara haƙuri da ɗan kaɗan, wallahi tallahi sai wannan abin ya zo ya gagare su. Sudan ɗin nan fa abin da ya haifar da yaƙin nan ƙarin kuɗin biredi aka yi. Biredi ne, burodi, ƙwarai da ka sani, burodi gwamnati ta ƙara wa kuɗi. Sai 'yan ƙasa suka ce ba su yadda ba, sai akwai mugaye dama wanda so suke ƙasar ta kife, he suka higo cikin abu. Eh wallahi ba mu yadda ba, eh wallahi wallahi ba mu yadda ba, shikenan. Kafin ka ce kwabo sai yaƙi ya ɓarki. Yanzu ba wai biredi an ƙara mar kuɗi ba. Da a kuɗin Najeriya, bari in buga muku misali mafi kusa da za ku gane. A kuɗin Najeriya da ₦15,000 za ka sayi sinkin biredi guda ɗaya. Misali nake muku. To yanzu sanda ta kai matakin da biredi sai ka fitar da ₦250,000 kafin ka samu sinki guda ɗaya. Na ga wani bidiyo kilim na wani bawan Allah ya zo da damin kuɗi alaramma. Damin kuɗi da ka sani wallahi yana tsaye daga ƙasa sanda kuɗin ya kusa kamo ƙirjinsa. Kun san me ya zo saya da wannan kuɗin? Ya so sayan fiyo wata da burodi da kaza da kaza saboda tsabar lalacewar kuɗin. Ƙasar ta rikice, ta birkice, ta hautsi ne. Yasa in an ce mu yi wa shugabanni addu'a sai wasu suna ganin wai dan an saye mu ne. Kai yanzu akwai wani wanda ya isa ya saye ni? Na rantse da Allah kai ma sai in ɗaga ka kamar kaza wallahi in saye ka billahi allazi la ilaha illa huwa. Kar ka ganna hakan nan, kalle ni da kyau, baki nake ba fari nake ba, ka tamburi ne ya bata ni. An gane maganar da kyau ko? Allah abin haushi na ma na jan kare jama'a. Muna addu'a ne dan ƙasar ta zauna lafiya. In ƙasar ta rikice wallahi tallahi ina mai rantsuwa ma da Allah wannan karatun da yanzu kake ji ba za ka sake jin sa ba. Ba za ka sake jin sa ba. Duk wani abu da ake gudanarwa yanzu ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda ƙasa ta birkice ta lalace. Ya Allah ka ƙara zaunar mu da ƙasar mu lafiya ya Allah. Ka sake zaunar da mu da shugabannin mu lafiya ya Allah. Ka karkato da zukatansu akan yi mana adalci ya Allah. Ka ɗora su akan layin da zai taimaki al'umma ya Allah. Ka hana su tambaɗewa da lalacewa da kangarewa ya Allah. Wannan shine addu'ar mu. Saboda wallahi in ba wannan ba, to in kace ma sai an yi abin da kake so, waye zai maka abin da kake so din? Ba wanda zai ma. Inda suke baka isa ka je gurin ba, barantana ka saka su dole. Wa'azi kuma ba kalar wanda ba mu yi ba. Mun yi jijiyar wuya, mun yi jijiyar goshi. Ko ba haka ba ne alaramma? Kai daga ƙarshe har hawaye mun zubar, har ashar mun bambanka musu. Amma duk bai sa suka mai ba, suka gyara ba. Don haka mu dawo gurin Allah shine mai gyara su, ba shi kenan ba. Mu roki Allah, Allah ya shirya mana su, ya kwato haƙƙi daga hannunsu ya bamu. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Amma in ba haka ba, duk abin da zaka yi wa mutanen nan, wallahi tallahi kallon ka kawai suke yi. Kallon ka kawai suke yi. Saboda haka Allah ka shirye mana da su. Yasa al-Imam Ahmad yake cewa da a ce na san ina da wata addu'a da zan yi wanda in na yi ta ina da garantin karɓaɓɓiya ce, ya ce na rantse da Allah babu wanda zan yi wannan addu'ar in ba shugaba ba. Yace domin idan ya gyaru duk ƙasa ta gyaru gabaki ɗaya, in ko ya lalace duk ƙasa ta lalace gaba ɗaya. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yanzu mutum ne ya ɗauke ku a mota kuka kama hanyar Lagos, ko ku 15 a cikin menene sunan motar ne? Homa. Kai daga jin sunan da ƙasar za a yi matsala da ita wallahi. Homa fa. Allah ka tsare mu daga sharrin homa. Ya ɗauke ku a homa ya kama hanyar Lagos da ku. Sai kana cewa ya Allah mai direban nan ka sa ya faɗi. Allah ka sa tayin nan ta fashe. Allah ka sa sai mun samu wani rami mu daka motar ta sama ta dawo. Da Allah direban kaɗai kake wa bala'i, kake wa fatan bala'i ko har da kai a ciki. To shine kwatankwacin yi wa waɗannan mutanen munanan addu'o'i wallahi. Daga sun kife ƙasar ta kife wallahi. Daga sun fanɗare to ƙasa ta fanɗare. Duk abin da suka yayi mu sai sun antaya mu. To amma idan ka roki Allah shiriyar su, in Allah ya dora su akan daidai, sai kaga ƙasa ta miƙe. Kuma mutane ba sa son a faɗi alheri. Ku yi haƙuri.
Yanzu ko kun san akwai wasu alkhairai? Na farko dai tukunna saukar abinci. Jama'a, alheri ne ko ba alheri ba? Ya Allah, ka sake ruguzo da kayan abinci ƙasa ya Allah. Ya Allah, masara da hinkafa ka zago su ƙasa ya Allah. Sannan Allah ka kawo abin saya kuma ya Allah. Masu shago ya Allah. Masu shago ya Allah. Idan da gaske sun sayo mai araha ne suka isa sayar mana da araha, Allah ka ƙwace jarin ya Allah. Allah ka sa shagon ya koma kwankwatar alarma kace me? To alarma ya ce a canja, Allah ya shirye su. To alarma an karɓi shawara ka, Allah ka shirye masu shagon mu ya Allah. Ka dawo da su kan hanya ya Allah. Amma in sun ki shiryuwa, Allah ka ƙwace jarin ya Allah. To kaga wannan alheri, amma mutane ba sa so a faɗa. Sannan jama'a, tsakaninmu da Allah, yanzu mai ya sauka. Ni ɗin nan naje na sayi mai a mota na naira 980 da wani abu. Yau da 60 alaran ma ya sha. Da 25. Jama'a, sauƙi ya fara zuwa ko bai zo ba? To wai wannan ne kuma wai ba za a faɗa ba. Saboda mutane sun fi so a yi ta faɗin sharri kana faɗa alheri. To sai dai in ba ni zaka saurara ba. A in dai ni zaka saurara, to zan faɗa maka alheri. Saboda haka wannan sauƙi shi ma Allah ya ƙaro shi. Na ji malam Guruntun yayi wata magana, ya ce to akwai kuma masu gidan man da ba sa son wannan saukin. Su kuma wai ɗan acaɓa za su cuta, ya ce amma ka ji kunya wallahi. Mai malam Guruntu ya ce an ji kunya a ce dai yanzu ɗan acaɓa da ke garawa shi za ka cuta a gidan mai saboda baƙin cikin Allah ya kawo sauƙi, ya ce wallahi ka ji kunya. To Allah ya ƙara sauƙaƙa mana. Sannan kwanan nan na ji wani program da ya iso Gombe, ba kuma Gombe ba, duk asibitocinmu na Najeriya. Shine yanzu ko kun san tiyata free of charge ake yin ta? Ake yi, an fara. Sosai, sai a tiyata na haihuwa, operation na haihuwa, in dai ɗa aka ce CS, aka ce ɗa ba zai fita ba sai dai a me? A yi tiyata, kwandala ba za ka biya ba wallahi. Kwandala ba za ka biya ba. Don haka Muslim Muslim ticket. Eh, ai da an yi ta mana tsangwama ai ko? To yanzu ma mun samu bakin magana. Muslim Muslim ticket. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya ƙara kawo mana sauƙi ƙarƙashin gwamnatin musulunci ya Allah. Ƙarƙashin Muslim Muslim ticket Allah ka ƙara kawo mana sauƙi a ƙasar nan ya Allah. Allah ka samu dace. Saboda haka ƴan uwa, ana samun sauƙi, muna addu'a Allah ya ƙaro mana sauƙi, ya ƙaro mana buɗi duniyar mu da lahirar mu. Da haka ya ce ya gafir lakum min dhunubikum. Ni lokaci yayi ne tun dazu? To ai kaji tun dazu an nuna min lokaci yayi.
Rediyon Map and Television, gidan rediyon Map Television sun ɗauki nauyin saka tafsir ɗinka.
Na? To shikenan.
Za su gaya mana lokacin Allah.
To jama'a ayi haƙuri, waɗannan ayoyin za mu dawo kansu gobe insha Allah ta'ala. Na waya ta ne. Oh, a ganin. Za mu dawo kansu insha Allah ta'ala gobe mu ƙarasa, sannan mu ƙarasa sauran bayanai. Kafin nan ga bayanai dangane da waɗanda suka ainihin wato turo mana gudunmawa a gurguje a taƙaice insha Allah. To na farko akwai Abdulrahman Abubakar ya tura naira 500, Ismail Muhammad ya tura naira 1000, Zakari Haladu ya tura naira 500, wani bawan Allah ya tura naira 300, Nura Ali ya tura naira 1000, Aliyu Gambo Isa ya tura naira 1000, Hawwa Ahmad Umar ta tura naira 500, Faruk Tela ya tura naira 1000, wani bawan Allah ya tura naira 2000, Abdullahi Abubakar ya tura naira 1000, Ahmad Madaki Abubakar ya tura naira 200, wani bawan Allah naira 1000, Muhammad Ahmad Umar naira 1000, Abdul Wahab ya turo naira 1000 fi sabilillah, Yasir Muhammad ya tura naira 200, Abubakar Bomala Abdullahi ya tura naira 200, Usman Adamu naira 200, Bala menene Abban ya Abba ya tura naira 500, Jibrin Hamza ya tura naira 1000, wani bawan Allah ya tura naira 300, Jibrin Hamza ya sake tura naira 1000.
Sai wani bawan Allah ya turo da naira 300, ya haya Adam ya turo naira 500, Ciroba Muhammad ya turo naira 500. Total ɗin kuɗin yau naira 16,700. Kayi kun fara yin kasa fa. Eh, a ƙara dagewa. Yawa, sannan wata abuna na jiya, total ɗinmu na jiya naira 710,222, yau kuma naira 726,922. Allah maɗaukakin sarki ya saka kowa da alheri, Allah ya ba mu aljanna, Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna ta zama komar mu. Madina Eye Clinic sun turo gudunmawa na duk wata-wata da suke turowa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai gidan rediyo na MAP rediyo da talabishin ko sun fara sa tafsirin mu. Karfe nawa ne? To gobe za su faɗi time ɗin da za su dinga sa karatun, don haka sai a dinga saurara. Abinda muka faɗa daidai da ni da ko Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ko Allah ya yafe mana. Hadha kuma inda na billahi tawfiqi.
Damuwoyi ne yake cikin da ke buƙatar a amsa.
To akwai dai wanda ya rubuto da damoyi, duka ana cikin damuwa, da wanda suka turo gudunmawa da wanda ba su turo ba, Allah ka yaye wa kowa damuwarsa, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, Allah ka yaye wa kowa damuwarsa. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.